Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wannan littafin, wato littafin Aminatu 'Yar Jagora.
Kashi na 9. Maharufu ya ce, "Ki yi haƙuri fa Zinariya, kin san harka irin taku in ta haɗa da Ki yi haƙuri fa Zinariya, kin san harka in ta haɗa da ku mata dole sai dai da haƙuri. Kin ji wai ba ta jin daɗin cikinta ne. Amai ma ta gama, a yanzu za ta fito. In ta gama kintsawa, na san kin gaji ko baby na?" Dr. Maruf ya ƙarasa faɗa yana kashe mata idanu. Aminatu ta yi murmushi ta ce, "Ba komai Habibi, mi mata uzuri tunda ba ita kaɗai ba ce." Yayin da tana rufe bakinta sai ga Libna ta fito, tana yatsuna, duk fuskarta a cikule kamar ta fasa kuka. Ganin yadda Aminatu ke zaune a jikin Maruf, gashi ta tsula kwalliyar burgewa, ta yi kyau kamar a sace ta. Dama kuma Aminatu wajen kyau ba baya ba, babu abin da Libna za ta nuna mata. Aiko take wani kishi ya tsaye mata a rai. Aiko take wani kishi ya taso ya tsaye mata a ranta. A nan ne muka tsaya in ba ku manta ba, yanzu kuma za mu ɗora. Libna ta nemi guri kusa da Maruf, ita ma very tight ta zauna kusa da shi, ta matse da shi sosai tana wani shagwaɓe fuska. Ya gano nufinta, sai ya ƙi sawa Aminatu ido alamar ta matsa ita ma. Aminatu ta fahimta wise ce, sai ta matsa a dabarance. Ya kalli Libna da ɓacin rai ya ce, "Ke wani shirman banza ne wannan? Kin zo kin wani kwakube ne kamar zaki shige jikina, ko kunyan mutane ba kya ji?" Cikin tsiwa ta ce da shi, "Wani kunya zan ji ni da mijina? Na san babu wacce ta isa ta hana ni ne, tunda kafin a san daɗin jikin namiji ne na fara sani, in dai ba an sani a waje ba. Kuma dai ko me za a dandala dai a jikinka saurana ne, ba isa a nuna min ƙwarewa ba wallahi kam, dan ba wayewa ba isa kuma a nuna min ƙwarewa ba kam wallahi, tunda ba wayewa aka fi ni ba. Ato in ma da rawar kai aka shigo to a mai da shi bakin ƙofa. Ke saurara!" Ya daka mata tsawa ta shiru da sauri. Ya fahimci inda ta dosa, ya kuma san sai yayi da gaske za ta bar gasawa Amina ta magana. Ya ƙara haɗe ransa ya ce, "Ki saurara da ke, ba wasa ya kamu ba, kuma ki ji ni, ba hauka ya tara mu ba, kuma ba neman rigima aka ce mu zo yi nan ba. Ki buɗe kunne ki ji ni da kyau." Libana ta yi tsaye da ranta. Take ko ta nemo nutsuwar ta antaya a kanta domin ta ga mutumin nata babu wargi. Ya matsa daga jikinta da ta gwagwabe shi kamar ta koma cikinsa. Ya zamo babu wacce ta raɓe shi cikinsu. Ya fara musu da nasiha a farko, kana ya fara da tambayar Libana yadda za su yi girki da kuma yadda za a raba kwana. Libana ta yatsuna fuska ta turo baki ta ce, "Ni kam kwana ɗaya ɗaya nake so ka ringa mana, dan ba na son ka ringa nisa da ni, saboda muna buƙatar ka a kusa da mu ni da son ɗinka." Ya yi murmushi kawai ya kalli Aminatu ya ce, "To, kefa, Amarsu, ya yi hakan ko kina da naki tsarin?" Da sauri Libana ta tara numfashinsa. Duk wani tsari nata ai ba tasiri zai ba, gara ma ta yi shiru domin tsarin da ne dole za a bi ne tunda ni ce uwar gida, kuma mai faɗa a ji a cikin gida, kuma ‘yar uwar mai gida. Ran Dr. Ma'arufu ya ɓaci. Abin da ya tsana da mutum kenan katsalandan faɗi ba a tambaye ka ba. Gashi kuma maganganun da take gasa baya masa daɗi. Take ya ce, "Ke na tambaya ko yaya? Kada na sake ina magana na ci bakin ki in har ba tambayar ki ne ba, stop it." Aiko ta kule ta ga kamar ya disga ta ne, ta haɗe gidan sama da ta ƙasa. Jin ya ma zage ta a gaban kishiya. Libana Allah ya ƙara tsarewa dai. A gefe guda kuma Aminatu murmushi ta ce, "Habibi, ai duk yadda ka ce hakan zami, ko da sati ne, ai kai zaka tsara tun da kai ne da mu, kuma kai ne mai kwanan. Banda ta cewa, amma ni shawara ta a nan, tunda yata ta ce kwana ɗaya ɗayan take so, to ai hakan mana, kaga kada ɗanka ya cutu ko kuwa?" Ta faɗa tana ɗan murmushi na kissa ita ma. Dr. Maruf ya ce, "Babu wani zancen ɗana, domin sai ya zo duniya za a kira shi da ɗan tukunna. Don haka ku sani kwana biyu zan ringa yi muku, kuma kowace ta girkinta daban, tunda kowace na da store da kicin a ɓangarenta, don haka ba ni son nan gaba in kama wata da neman rigima." Ya nuna Libna ya ce, "Don haka ke Libna, yau ina sashen ki fakat, kowace ta tashi ta koma ɓangarenta." Aminatu ta miƙe da sauri ta koma ɓangarenta. Shi kuma ya miƙe ya fice don gidan momi yake son ya je, za su fita da daɗi. Libna ta hauci zar yatsa, tabbas in ba ce wani abin akai ba to za ta zama koma baya a gidan. Ƙirƙiri ma kada ta zo tana gani Aminatu ta ci abinci a kanta, dan namiji shi ke bada kai kuma yana neman ya ba da ita din. Dole ba ta nemo wa kanta yanci. Take ta kira wani malamin ta a waya sabo da ta samu, ta sanar masa abin da ke faruwa da ita. Nan ya ce mata sai ta zo da wuri ya haɗa mata mallaka da kuma magungunan tsari kafin tata ta zo ƙarshe a gida. Aminatu na zaune a falonta tana kallon Arewa 24 wanda Nabila Nasir ke gabatar da shirin 'yan dirama wato kundin Kannywood. Ta ba da hankalinta a gun ta ji daga can compound ana rabka sallama.
Sai ta rage volume tana amsawa tare da zuba dodin ido. Sai da ta yi tsayi kana ta gano muryar ƙawarta Murjana ta ce a shi. Da murna kwata taro ta suka zauna three seater suna fara'a. Murjanatu ta kama baki tana kallon ta da mamaki da sha'awa tana cewa, "Kai ƙawata, tabarakallah, masha Allah, kin ganki kuwa?" Aminatu ta murmusa tare da gyara zama ta ce, "Ba na son zolaya Murja, me na mamaki da ganin nawa haka?" "Bari kawai ƙawata, kin canza da yawa fa, kalli fatar ki har wani sheƙi take kamar silba, ga wani fari da kika ƙara, ko dai an yi tuntuɓe ne?" Aminatu ta kama baki tana dariya ta ce, To na gode wa Allah da na samu canji mai kyau, amma fa ba wani tuntuɓe da nai, don na san nufin ki ciki ko, to babu komai," ta faɗa tana shafa cikinta. Murjan ta hau faɗin, "Haka dai kika ce." Nan suka hau hira har kusan wani lokaci. Kana Aminatu ta tashi ta shiga kicin ta yi musu girki shaf shaf. Makaroni jollof ta sha kifi da vegetable. Makaroni ta yi musu jollof ta sha kifi da vegetable, sannan ta haɗa musu lemo mai sanyi da ke tana da furji a kicin ɗin. Nan Murjanatu ta kwashi gara fa, tana ce tana santi don Aminatu akwai iya girki ba baya ba. Da suka gama suka yi sallah biyu ta yi. Da suka ga biyu ta yi suka yi sallah, kana suka da suka zauna don su dasa hira. Murja ta karkace ta ce da Aminatu, "Wai ni ina matar gidan ne? Na ji ɓangaren ta shiru, kada dai zaman doya da manja kuke yi." Aminatu ta ce, "Ni ina ruwana da shiga sabgar ta ma. Ai tun da na zo gidan nan sau ɗaya muka haɗu, banda ranar da na shigo gidan nan." Murja ta ce, "Ai dai kada ki ringa shige mata, don wallahi in ta samu guri za ta iya cutar ki. Domin Lubna muguwa ce, na tabbata a yanzu hakan za ta yi yadda ta yi ta kore ki a gidan nan. Balle ta san ke ce matar su. Sannan kuma abin da nake so da ke shine ki tashi tsaye ki ma, ba zama zaki ba a fitar ki da asiri. Zakewa zaki ki ringa mallakar mijinki ba ci ba gani. In kin zauna ki ga zama ba ruwana." Aminatu ranta ya ɓaci da kalaman Murja ta ce, "Ni ko a yanzu me zan yi banda bautar Allah da riƙe mutuncin aurena? Saɓon Allah ya yi hagu, ni kuma na yi dama. Masu yi ma Allah ya ganar da su, amma ni kam na bar shi, wanda muka yi ma a da kullum cikin neman yafiyar Ubangiji nake yi. Don haka kada ki ƙara min zancen yin asiri ma, dan ba zan yi ba." Murjanatu ta ringa kallon Aminatu da mamaki na jin tana mata banzan kalamai. Don haka ta ce, "Lallai Murjanatu kin haukace, ashe wayanki ya fara yin baya? To aiko baki isa ba, dole nake abin da zaki kwato wa kanki yanci gun mijinki, ya zamo kin wuce uwar gida a kullum ya ringa ganin haskenki a kanta don ke dakata Murja. Ke dakata Murjanatu, a kullum mijina yana ganin haske na. A kullum mijina yana ganin haske na kuma ina da yanci a gunsa. Waye kuwa in dai akan na bar yin saɓon Allah ne, to daga yau a kira ni da gaɓuwa ma atu." Murjanatu ta ga abin na Aminatu gaske ne, sai ta kule har da har zuƙo mata saboda ta saba yi mata hawan ƙawuran nan ko ta mata akan dole. Sai ta ga saɓanin yadda suke a da, ta ga wannan karan Aminatu ta botsare mata har ma ta ga kamar ba Aminatun ta ba, domin ita ma kanta ta yo da faɗa da masifa tana faɗin, "Kada ki ƙara ɗaga min murya akan na faɗi gaskiya. Abin ba zai yiwu ba ki zo har cikin gidana ki yi min dole, baki isa ba. Mijina ne kawai ya isa ya sa ni tilas. Shi ma ba ta wannan hanyar da kika biyo min ba, don tun da na dawo hanya ban ga wanda ya sa ni na koma ba, never wallahi." Murjana da cikin ɓacin rai ta ce, "Aminatu, yau ne kike wa haushi a ka tare da mun gorin aure gidanki? Ni na kawo kaina." Aminatu cikin ƙaraji ta ce, "Siya kika kuma har ɗaki na kika shigo, dole ki karɓi abin da kika gani, don haka kada ki ƙara zuwar min gida da wannan fuskar. In har baki canza ƙudurinki akan shawara na aure na ba, kin dawo hanyar arziki, to ki riƙe zumuncin ki kawai wanda muka yi a da ya isa. Amma ni kam a yanzu na tuba na ba Allah, dama tun farko ba halina ba ne. Dama tun farko ba halina ba ne, ke ce kika ja ni, kuma alhamdulillah yanzu na gane gaskiya. Ina neman al." Murja ta yi galala tana kallon Amina da takaici cike da farranta ta ce, "Yanzu wai ne kike kora har da min gorin gida? Eh lallai dama haka, eh lallai dama haka dan talaka yake. Na gode Amina. Kin zama kaza samu ki gidanki, dan haka ki rubuta ki aje, ni Murjana ta Isiyaku in har na fita daga gidan nan ba za ki ƙara gani na ba ko a hanya ne, in ku kika ƙara ganin kafata to ki duk abin da kika ga dama da ita a gidanki." Tana gama faɗin hakan ta figi jaka da gida hannu ta fice har da guntun hawayen baƙin ciki. To ni dai ni da Habiba biban adda cewa muke yalla maza ki ƙara gaba ma kira uwar shiga lullu abu wani sarkin dama fans ɗin Aminatu ba sa ƙaunar ki, bare ma 'yan taskar Nabilansu da za balle ma 'yan taskar Nabilansu a kulle suke da ke da kika ɓata musu zinariya. To Murjanatu na shirin fita daga cikin gidan, ta tura gate za ta fita a fusace, ita kuma Lubna tana shigowa gida suka kicibis. Tsayawa suka yi suna yin kallon kallo, babu wacce ta ciwo kowace ko kanzil. Suka ƙara gaba, kowace na wasafa magana a ranta.
Ita Murjan ayyanawa take, tabbas ta ga kyan Libna kuma ta ga wayewarta, dole ne ta ƙwace miji, ga ta 'yar masu kuɗi kuma tana mata wani kallon sanayya, shin a ina ta taɓa ganin ta ne? Dariyar mugunta ta yi da ta fita a gate ɗin, domin ta san wata ran sai Aminatu ta yi kuka saboda turjiyar da ta yi mata, don ta sani Libna 'yar bin malamai ce, ba barin ta zama za ta yi a gidan ba. Tabbas ta taɓa ganin Libna a gidan wani malami da ta je, sannan akwai inda ta taɓa ganin ta, tana so kuma ta tuno ne. Nan ta kaɗa kafaɗa tana faɗin, jiki magayi ai, ido ne nawa kuma ta baya ta ragu. Mu je zuwa Aminatu, ba da yake zaman gidan Dr. Ma'aruf ba tare da kin yi wani abun ba, za ki gaya aya zaƙinta. Za ki dawo ki min bayani ne. To ita kwa Libna rayawa take, wato ma har Amina ta samu guri da har dangin da suka fara musu zariya a gida, to kusan kusa zuwan ƙarshe. Tunda ba gidan ubansu ba ne kuma ba su ga guri ba, ta kusa koro musu 'yar gida. Ta kusa koro musu 'yar uwa gida ma, domin ta samu wani malami mai suna Banka da Kishiya Dawa, wasu kuma kan ce masa kora ta gida. Ba kowane malami ke da basira haɗawa ba, don yana da wahala wajen samun mahaɗinsa. Ta kashe kuɗi kuma maganin sosai kafin ta mallake shi. Har ta shiga ɗaki fuskar Murjanatu tana mata kitso. Duk yadda aka yi dai ta taɓa ganin wannan fuskar. Ta yi tsayi a ranta. Allah take godewa da ta tuno inda ta santa. Tabbas ta samu bakin yi wa Aminatu gori. Libna ta nisa tare da ɗaukar wayarta ta lalubo lambar ƙawarta Hindu wanda suka yi sukul ɗaya, wacce ita ce yanzu take nemo mata malamai a wannan karon. Ganin yadda momi suka yi baran-baran, da dama ita ta sa ta harkar. Jin Hindu ta ɗaga ya sa Libna ta ji ajiyar zuciya ta ce, Hindatu Kabir, akwai matsala fa. A can ɓangaren Hindu ƙirji ta dafe ta ce, mun shiga uku, matsala kuma ta ɓangaren Ma'aruf ɗin? Libna ta ce, a'a, ina fa, ta ɓangaren amarya mana. Hindatu ta yi saurin katse ta da cewa, za ta gagare ki ne ko yaya? Me malam ya ce a kanta? Libna ta soke ajiyar zuciya tare da mai da wayar a gefen kunnen dama ta cire ta daga hagu. Kana ta ƙara gyara zamanta don hirar ta fi daɗi ta ce, bari na fara da tambayar ki. Wani tunani nake wanda ya shige duhu. Ina ranar da muka fara zuwa gun wani malami na can tsangayar mahauta kafin auren Ma'aruf wanda ya ce zai bani mallaka. Amma sai na bashi kaina har na ƙi, daga ranar ba mu koma gunsa ba. Da sauri Hindatu ta ce, ƙwarai ƙwarai na tuno kam. Wanda har muka ga wasu 'yan mata su biyu da muka fito suka shiga, ɗaya da niƙab ɗaya kuma babu, muka yi kallon kallo da su. Kin gane? Libna ta ce tabbas ba. Tunda kin tuno to bari na baki tunda kin tuno to bari na baki ki sha. Wallahi yanzu na ga ita wacce bata rufe fuskarta ba ta zo gidan nan gun amarya. Tana ta kallo na, ni ma ina ta mata kallon sani, sai yanzu da na shigo na tuno ta. Da saurin Hindu ta ce, to ai in wannan ce na santa. To ai in wannan ce na santa sosai. Mun taɓa yin karo a bakin wani hotel da ita. Wanda ta zo gun saurayina da ya kira ta. Ni ma kuma na je gunsa a lokacin, kuma mun sha faɗa da ita a kansa. Ƙarshe ni ce na ci galaba, sai wani ta bi a hotel ɗin. Ai shi sa fa da muka haɗu gun malam muke ta kallon kallo da ita. Ai Ali ne ya ga Ali. Wata dariya Libna ta yi ta ce, to sai yanzu na gane kenan harkar ɗaya ce ta ko'ina. Sannan kuma yanzu na Wata dariya Libna ta yi ta ce, au to, wato sai yanzu fa na gane kenan harkar ɗaya ce ta ko'ina, sannan kuma yanzu na fahimci kallon da ta yi min, ta gane ni kenan. To Allah to wallahi gara da Allah ya sa na fahimci ‘yan bariki ne su. To wallahi Allah gara da na fahimci cewar su ‘yan bariki ne. Tunda abokin damo guza, abokin ɓarawo kuma ɓarawo ne. Wallahi sai na ringa gasawa Aminatu maganganu a cikin gidan nan, dan na san dole ta taɓa harkar bariki. Hindu ta sauri katse ta da cewa, ai yanda ƙaura take ƙwalluwar 'yar bariki.
Ai yanda ƙawar nan tata take ƙwalluwar 'yar bariki. Ai kin san ke ma ita ma ita ce. Ai ke ma kin san ita ma ita ce. Don haka wallahi ina taya ki. Don haka wallahi ina bayan ki. Ki gasa ta, ki sa ta a gaba ta rasa sakat. Ki ɓata ta a gun iyayensa kafin ni ma in zo da tawa gudunmawar. To bayan tafiyar Murjanatu, Aminatu ta yi tagumin baƙin cikin abin da ta aikata. To bayan tafiyar Murjanatu, Aminatu ta yi tagumi, ta shiga tunanin baƙin cikin abin da ta aikata a baya. Tana mai nadamar aikata haka. Kuka ne ya zo mata, wata zuciya ta ce ba kuka zaki ba, ki tashi ki abin da ya kamata. Aiko sai ta miƙe ta shiga toilet ta ɗauro alwala, ta zo ta yi sallah, ta yi karatun Ƙur'ani, ta ɗauko carbi tana ja tana neman gafarar Allah. Haka ta wuni tana yi sai da aka kira magariba sannan ta tashi saboda Ma'aruf ba part ɗinta yake ba. Bayan ta idar da sallah ta ɗauko wayanta ta tura ma Ma'aruf text ɗin love kamar haka. Mijina, ina alfahari da kai, Allah ya bar mana kai mijin Lubna da Aminatu. A gaskiya ina kewarka sosai. Ka kula min da kanka, ka ji mijina? Ta yi sending. On his way back yana driving ya ga text ɗinta, murmushi a ranshi, shi ma ba ƙaramin kewarta yake ba. Dibar driving yake but bai hana shi tura mata reply ba at this time shi ma ya tsara text ɗin shi kamar haka: "Baby, I love you. I miss everything about you. Please take good care of yourself kafin na dawo. I love you so much." Ya mata sending. Tana karantawa ta ji wani sanyi a ranta, ta ce ah, then ta ajiye wayar. Ganin ba part ɗinta yake ba dole ta ɗan tsaya. Ta tashi ta dafa Indomie da ƙwai sai mango juice. Bangaren Lubna kuwa, ganin har 7 PM Ma'aruf bai dawo ba, ta cika ta yi fam, ta ayyano a ranta. Da ce Aminatu ne da girki da yanzu ya dawo. Wani tsaki ta ja ta ci gaba da makeup ɗinta. Ta saka wasu riga da wando, ba laifi dai sun mata kyau. Tana zaune tana shan cingom ta ji horn ɗin motarsa. Wani daɗi a ranta ta ji shi. Wani daɗi a ranta ta ji, ta tashi ta fesa ɗakin da turare. Yana shigowa wani ƙamshi ya dake shi. Ya kalle ta dai a zuciyar shi yana mai kyan ɗan. A zuciyar shi yana cewa mai ɗakin a zuciyar shi yana mai ayyana kyan ɗan maciji kawai. Ya wuce wurinsa ɗaki. Ya wuce wurinsa bedroom ɗinsa da ke ɗakin ba tare da ya ce mata komai ba. Yana shiga yi wanka ya sako riga da wando tirikwata ya zo falo ya zauna. Ita ma ta zo kusa da shi ta maƙalƙale shi. Wai she's miss tana faɗin wai she's missing him. Matarsa ce, bai kore ta ba domin tana da haƙƙi a kansa. Domin tana da haƙƙi a kansa. Kallon ta ya ce, "Where's my dinner?" Nan Lubna ta fara zara ido ta ce, Ina tunanin take away za ka yi mana ne." Ya kalli ta wulaƙance ce, "Akwai komai a gidan ne mana take away kuma?" Ta ce da shi sai ta ce da shi, "To me kake so?" Ya daka mata tsawa, "Bana buƙatar komai." Ɗaki ya shiga ya ɗauko wayarsa ya kira Zinariya. Tana ganin call ɗinsa kamar ba za ta yi picking ba, sai kuma ta ɗauka. Ya ce, "Hello baby." Ta ce, "Yes dear, an dawo lafiya?" Ya ce, "Lafiya lau, dama na kira ne in akwai sauran abinci na zo na amsa. Lubna ba ta da lafiya ne, bata samu ta yi ba." Kuma ya sa hands free Lubna na ji. Aminatu ta ce, "Ayya, ban sani ba ai, da gaba ɗaya na haɗa ne ma. Amma akwai Indomie, ka zo ka amsa to. In ya so sai na dafa wani." Wani haushi da takaici ya yi sai Lubna. Wani haushi da takaici ya shige wani haushi da takaici ya ishi Lubna, ya ce, "Okay, ga nan zuwa." Yana gama wayar da ya ajiye wayarsa ya wuce part ɗin Aminatu. Ganin ya fita ta ɗauki wayarsa ta fara dubawa. Wani haushi sosai ta ji da ta ga conversation ɗinsu na love, kamar ta fasa wayar. Dan kishi, wai 'yar makafi ta fi ta ma iya love. Shi kuma Aruf yana shiga part ɗin Aminatu wani hug ya mata mai haɗe da hot kiss yana sa mata albarka. Aminatu ta tura shi ta ce, "Ka ga fa ba girki ba ne, kar a zo." Ya gane nufinta da ya katse ta da sauri. Kawai sai ya amsa Indomin ya wuce part ɗin Lubna. Ya zauna ya ci ya ƙoshi. Lubna ta ce yunwa take ji ita ma. Yi mata nuni da kicin alamar ta shiga ta dafa. Wannan matar so ne ta masa.
To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Duka a cikin wannan tasha da muke nishaɗantar da ku da faɗakar da ku, wato tashar Sabuwar Mujalla.